Général Abdourahamane Tiani ya ba da saƙo a bakin wasu 'yan gwagwarmayar tafiyar CNSP. Shugaban ƙasa ya ce duk wani abubuwa da 'yan ƙasa suke yi akan kare gwamnatin da talakawa suke yi a réseaux sociaux, shugaban ƙasa ya ce suna gani kuma suna jinjina ma matasa da irin ƙoƙarin da suke yi. Wannan saƙon da ya fito daga bakin Malam Hassan ne biyo bayan ganawar da suka yi da shi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kowa ya gani yadda Malam Hassan ya kai ma shugaban ƙasa ziyara, inda har suka ɗauki hotuna. Ya ce sun ɗauki lokaci suna tattaunawa da shi. Kuma babban abin farin ciki ne. Abin da muke so ku gane guda biyu zuwa uku na tafiya gwagwarmaya da matasa muke ta fama yi a saman réseaux sociaux. Yanzu abu ne ya zamo hanyar tura saƙo cikin ƙanƙanin lokaci a duk inda kake, idan dai kana da wata ƴar ƙaramar salula daga Android zuwa dai abin da ya sama. Za ka iya fitowa ka bayyana ra'ayinka kuma ka kare abin da kake so, ka kuma nuna kishi akan abin da kake so. Amma ƙalubalen da za a iya fuskanta, dole sai ɗan gwagwarmaya ya zama mara tsoro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a ce, Vendredi 31 ga wata na 5 Mai miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina kira zuwa ga ‘yan gwagwarmaya, ‘yan gani kasheni a kan ƙasata, ‘yan kishin ƙasa, waɗanda suka san matsayin ƙasarsu a cikin zukatansu. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci mu zare damtse, mu ci gaba da kokowa domin ƙasanmu ta yi nasara, ta yi galaba, ta hau tuta ta ƙasashen duniya waɗanda ake alfahari da su. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ga fotuna sun watsu, Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya yarda ya haɗa ni da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafar da shi, Allah ya taimake su akan abin da yake kawowa na gyara ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wallahi wannan bawan Allah abun alfahari ne ga al'ummar ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah gurinsa ƙasar Nijar ta ɗaukaka, ta zamanto shakalla watan sallah. Allah ya haɗa mu da shi, kuma alhamdulillah mun tattauna bisa ga al'amura na harkokinmu na ƙasanmu na kishin ƙasa. Daga cikin babban abin da ya ce a gaya ma al'umma da ni kaina shine a ci gaba da zamewa wajen gwagwarmaya game da wa'annan mutanen banza, azzalumai, turawan mulkin mallaka da karnan farautarsu da munafukai 'yan siyasa da karnan farautarsu, waɗanda suke so su mai da hannun agogo baya, su mai da ƙasar Nijar daga inda aka ɗauko ta. Ku zame damtse, kokowa fa bata ƙare ba. Kokowan nan matsayinmu talakawa za mu yi ta ta ɓangare guda biyu. Na farko, addu'a. Mazanmu da matanmu, mu ci gaba da yin addu'a. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bunƙasar da wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Shine addu'a 'yan Nijar ga wannan ƙasa mai albarka. Da haka ba gudu ba ja da baya, al'umma musulmi maza da mata masu kishin ƙasar Nijar, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku ci gaba da yin addu'o'i har mu ga mun kai matsayin da muke da buƙatar mu ga ƙasar Nijar ta kai. Na biyu, Wa'annan bayan Allah sun ba da rayukansu domin su ceci ƙasar Nijar, kuma suna tsaye tsayin daka domin su ci gaba da ceton ƙasar Nijar ta hanyar riƙe makami da gwagwarmaya dukkan wani maƙiyin Allah, maƙiyin ƙasar Nijar wanda ya fuskanto ƙasar Nijar da makirci. Mu kuma mu tashi tsaye da bakunanmu, yanda karnan farauta 'yan siyasa suke ƙaryace-ƙaryace a cikin social media, suke ma wannan gwamnati mai albarka ƙarya ta CNSP da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ku tashi jininku da tsokarku da yawun bakinku ku kare wannan ƙasa taku ta Nijar. Kada ku taɓa tunanin abin da kuke yi kamar magabatanmu ba su sani ba. Wallahi sun tabbatar mini 100% duk abin da ake aikatawa a cikin ƙasar nan suna labari. Kuma gwagwarmayar da kuke yi, kokowar da kuke yi, sa'insa da kuke yi da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, azzalumai, munafukai, maciya amana ƙasar Nijar, kuma su 'yan Nijar ɗin ɗebabbun albarka waɗanda Allah ya fita da baya gare su. Wallahi shugabanni suna ganin gwagwarmayar da kuke yi talakawa. Kar ku taɓa tunanin wai kuna gwagwarmaya na ba su sani ba, wallahi sun sani. Kuma ni kaina ban san da cewa sun sani ba sai da suka tabbatar mini da cewa duk abin da ake yi suna da labari. Da haka wallahi ba aikin banza kuke yi ba. Kuna ceton ƙasar ku na kuna ceton, kuna taimakon shugabanninku. Ku taimaki shugabanninku da wannan ƙoƙari. Duk inda wani azzalumi ya fito ya kawo kyamara ya faɗi lalakun magunguna ga ƙasar Nijar, ku fito ku faɗa ma duniya ga yanda bayani yake. Wannan shine kawai. Kakka zagi kowa, kakka aibanta kowa, kakka ci mutuncin kowa, ku bar su duk abin da za su yi su yi na ƙazafe-ƙazafe da ƙaryace-ƙaryace, Allah ya ishe su. Amma duk wanda ya fito ya tinkari shugabanninmu ya faɗa musu mummunan magana ko ya faɗi magana lala ga ƙasarmu ta Nijar, ku yi mishi cap ko ɗan gidan wana. Ya faɗi ƙarya ku ce ga abin da a gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka alhamdulillah, wannan magana gaskiya ne ga waɗanda suke ganin ba gaskiya ne ba, ba mu samu haɗuwa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi wannan bawa Allah fiye da duk yanda rayuwarka take tunani na alkhairi gare sa, fiye da duk yanda kake tunani, fiye da duk yanda kake tunani. Allah ya ɗaukaka sa, Allah ya tsare sa, Allah ya kiyaye mu shi. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka. Mataimakinsa mai girma Lamine Zeine, Premier Minister kinmu, wanda ko da wani lokaci gudana yake yana kai kawo a ƙasashen duniya domin maslaha ta ƙasar Nijar, Allah ya tsare mana shi, Allah ya taimake sa. Wallahi mun san da masoyin Nijar ne 100%. Akwai gubernar gubernar, akwai ministrori waɗanda tsaye na suke tukuru suna ƙoƙarin ceto wa ƙasar Nijar daga halin da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ta da munafukan 'yan siyasa. Sarakinmu na gargajiya su ma ba a bar su a baya. Kai kawo suke yi suna ba da gudunmarsu domin su ga an ceci ƙasar Nijar. Allah ya tsare mu su gaba ɗaya. Allah ya ƙarfafe mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda ya fuskanci ƙasar Nijar da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya fuskanci shugabanninmu da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya gina musu ramu, Allah ka kaɗa su a cikin waɗannan ramu. Allah mun baka amana ƙasar mu ta Nijar. Allah mun baka amana shugabanninmu. Allah ka tsare mana su da tsarewarka. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah ga mu muna roƙonka matsayin mu bayonka. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mana shugabanninmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum.
Wanda baya shahin abin da zai je ya zo kuma ya tabbatar abin da yake faɗi gaskiya ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai ya zama mutum wanda baya son abin duniya. Saboda ɗan abin da za a baka a toshe ma baki, ko kuma wasu 'yan abubuwa da za a fito a nuna, ko kuma wata ɗaukaka da zaka samu, duka sai ka ƙi wannan. To matuƙar ka zamo mutum mai gudun abin duniya, ka zamo mutum mara tsoro, to insha Allahu za ka cika cikakken ɗan gwagwarmaya kuma za ka kai matsayin da kake so ka kai.
Mu wannan tafiya da muke ta CNSP ba tahiya bace ta a bamu kuɗi ko a bamu makami, a'a, mu tahiya ce kawai muke saboda mun yarda da gwamnatin wannan kuma mun yarda da aniyar su. Shi ya sanya duk wani wanda ya huto yake kushe su, to ba shakka za mu huto mu kare shi iya ƙarfin mu da yarda Allah. Hakan ya sanya muke ƙara jinjina ma CNSP, muna kyautata masa zato kuma muna ƙara addu'a akan Allah Ubangiji ya taimake su a wannan tahiyai, ya kuma ba mu nasara wadda mu kanmu ba mu taɓa tunanin ta ba kuma ba mu tunanin za mu samu ba. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ƙara ba su ikon yi mana adalci a wannan tafiya.
Abin da ya faru na Nijar ba? To yanzu dan Allah ka ji wani bayani da su Nijar suka fitar. Waɗanda suka je suka kama shi wannan ɓalere ɗin. Sojojin da suka kama shi ba masu yawa ba ne. Kuma ɓanna harsashin da aka yi gurin kama shi, harbi biyu rak aka yi. Harbi sau biyu ta ta shikenan. Sun yi amfani da extreme tactical abin nan akai. Gwanan cewa suka nuna gurin iya aiki. Kaga kenan a tattalin arzikinsu ba su harba harsashi a sama a banza ba. An gane Hausan? Saboda ai harsashin siyo shi ake. To da suka yi harbi biyun ma na dole ne wannan. Kuma ka duba wani abu da zai ba kowa mamaki, yanzu har an fara musu shari'a yau. Har an gama bincikensu dukansu mutum 60 da wani abu. Har an fara tuhumarsu, ana ansar jawabansu, ana kuma yi musu alƙalanci. Yanzu a Najeriya ne shari'a akwai lokacin Ambrose Alli da ya gwamnan Bendel tun fa lokacin Shagari, wai ba a yanke hukunci ba sai da ya mutu da wurin shekara 13, sannan Supreme Court ta yi deliverin hukuncin shi. To su ma kenan manya, ina ga na talakawa? Ka je gidan yari za ka ga mutum an kama shi akan yawon dare, an kai shi police station, daga nan an kai shi gidan yari, ba fayil ɗin shi ba komai, yana na tsare bai san ranar fita ba, an fita harkar shi. To amma yanzu sun kama 'yan ta'adda, da kama su wai an fara an gama tatsar bayanansu, an fara gabatar da su a gaban kotu. Kuma gwamnan jihar Maraɗin da ya shugabanci ya jagoranci kama su ɗan sanda ne ma ba soja ba. Shi gwamnan jihar Maraɗin ɗan sanda ne ba soja ba. Kuma waɗanda suka kama su, kai malam, Nijar Allah ya saka musu da alheri. Wallahi inda a ce Najeriya za a kamanta kashi 10 cikin 100 na irin yadda tsarin tsaro da tsarin mulki yake a Nijar, wallahi da mun ji daɗi. Da suka tashi wanda suka kama su, sun kama su da magunguna na shaye-shaye, magani ko ɗaya bai bata ba, yana nan. Sun kama su da mashina, to ba wai mashinan ma a ba gwamnati shine abin sha'awa ba, a'a. Wai mashinan ma da suka kama su sai da suka buɗe inda ake buɗe mai, suka tara man fetur ɗin da ke mashinan. Ga man fetur ɗin da ke mashinan ma an ajiye saboda tsabar gaskiya. Man fetur ɗin fa da ke mashin ɗin da aka kama su sai da aka kawo shi durom durom, gashi an ajiye. Ga kuɗi da aka kama su da shi, ga na Najeriya, ga na Nijar, ga kuɗin an kawo an ajiye. Ga wayoyin da aka kama su da shi, ga wayoyin an kawo an aje. Saboda Allah, kai ka san dai a Najeriya, jami'an tsaro a Najeriya a ce su kama mutum su kai shi wurin hukuma, a ce an gabatar da shi a kotu a irin wannan lokacin. Dokar Najeriya abin da ta ce fa, in an kama mutum a kai shi kotu cikin awa 24 ko kuma a bada belin shi in bailable offense ne. To mu yanzu ba magana wannan, za a aje ka ne sai illa ma sha Allahu. Kuma ba wani wanda ya isa yanzu ya ce wai a sake su haka nan, wallahi sai sun tsaye da doka a kansu. Wannan ba adalci ba ne? Shugaban ƙasar Nijar ya ce kuma duka waɗanda suka jagoranci wannan aikin da aka yi, kowanne akwai wani garaɓasa ko wani kyauta da za a bashi. To adalcin da ya kamata kenan, abin da ya kamata a yi kenan, amma mun kasa sai shirme. Yanzu a ce dai yau wannan abin ya faru na Nijar, wallahi ya kamata a ce shugaban ƙasa zai yi public, zai yi mene ake kiran national broadcast ne, jawabi duk 'yan ƙasa su ji an kama babban ɗan ta'adda, ga kuma abin da ya kasance, a gode ma Nijar, a musu alheri, a kuma ƙara ɗabbaƙa alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da su. Dan wallahi wannan abin da Nijar ta yi, wallahi tallahi billahi mu suka taimaka, wallahi mu suka taimaka. Allah kuma ya ci gaba da taimaka musu, su ci gaba da ruguza mana.